بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمر بالصناعة والعمل. تبارك عز وجل. الحمد لله الذي أمر بالصناعة والعمل سبحانه عز وجل. قسم الرزق وقدر الأجل. والصلاة والسلام على إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدني الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, أحييكم بتحية الإسلامية مباركة معطرة, وهي السلام من كل عام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina matuƙar farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya tattara mu a wannan waje mai albarka, wannan masallaci na Umar bin Abdulaziz rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Sharaɗa, a wannan yammaci na Laraba, wanda muke 8 ga watan Muharram, ko 8 ga watan Muharram, wanda ya daidai da 8 ga watan ko bakwai ne, bakwai ga watan bakwai, bakwai ga watan bakwai, na'am, shekara ta 2000, 2 ga watan bakwai, shekara ta 2025, a wannan masallaci. Kamar yadda sanarwa ta gabata, mai sanarwa ya ce za a yi magana ne insha Allah ta'ala. Ni da yake ni dai ɗalibi ne, kusan zan ce titibiri titibiri masaumin gaddi ake cewa ko, gaskiya ni ban saba abin nan ba. Malam dai Nura ne yasa abu da shine yake da mumarasa sosai ta wa'azi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya sani an ce kuma kamar da Hausa suke cewa da laɓewa gwar motsi ko da laɓewa gwar kaɗan motsa ko yaya ne, shine ga to ya dace insha Allah ta'ala ni ma na zo na ba da gudunmawa ta a nan, sai dai a yi haƙuri da abin da aka ji gare ni, wallahu musta'an. Abu na farko, kamar yadda aka ce a sana'a ko kuma muhimmancin sana'a ga su matasa, gaskiya muna buƙatar na farko mu ga me ma sana'a ita kanta sana'a, me ake nufi da sana'a, kuma sana'a misali ta zo ne a Qur'ani ko ta zo a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai maganganun malamai da suka yi magana akan ita sana'a din, kuma wata muhimmanci ne take da ita a wajen su kansu matasa din. Abu na farko dai, sana'a a lugar Larabci akan ce mata sana'a. Sana'a ita ce a lugar Larabci, wanda kuma aka ce mata kullu ilmin aw fannin mumarasatul insan allati yumahiru fihi wa yasbahu hirfatan la. Yace dukkan wani fanni ko ilimi wanda mutum yake yi yau da gobe, hatta yumahiru fihi wa hayya qori a kansa, wa yasbahu hirfatan lahu, shine ya kasance sana'a gare shi, aw li kasbi aishihi, ko kuma yake yin sana'ar domin wato ainihin ya rayu a kanta, ya ci ya sha ya yi sutura da shi wannan abin da yake samu na wannan sana'a din. Wa yuqalu laha hirfatun aw mihna, akan ce hirfa wato sana'a, ko kuma a ce mihna. Dukkan wannan na itlaki na Larabci, a ce as-sana'a aw mihna. Wa aidan yuqalu as-sana'atu at-tijariyya, akan ce as-sana'a at-tijariyya wato shine sana'a kasuwanci. Kasuwanci domin at-tijara da sana'a, sana'a shine sana'anta wani abu da hannu, shi ake ce as-sana'a, ko kuma a ce al-mihna. Amma at-tijara akan ce al-bai'u ash-shira'u li hadafi al-abna, al-bai'u wash-shira'u li hadafi ar-ribh, akan yi shi ne shine saye da siyarwa domin a sami wato ani riba, shi ake ce at-tijara. Saboda haka kowanne ina itlaki a nan, kuma kowanne Allah subhanahu wataala ya yi magana a kansa akan cewa ya zaburar da mutane akan yinsa. Na farko as-sina'a din da kuma at-tijara. Malamai wa'insu sun kakkasa ita as-sina'a din zuwa kaso guda biyu. Wani suka ce as-sina'atu taqlidiyya, as-sina'a at-taqlidiyya, akwai as-sina'atu al-haditha. As-sina'atu taqlidiyya shine kamar dukkan wani wato ainihin sana'ar da za a yi da hannu, ita ce wanda kuma take kadima, wanda kuma ta abin da kusan ita aka sani a tarihi, Ita ce ake a sana'atu taqlidiyya. Shine kamar misali mutum ya sana'anta ƙofa, kamar yin kujera, ko yin misali abin da yake na kwaba ko takalma, duk wani abu da za ka yi sana'anta shi, wato ya zama a zo a yi amfani da shi, shi ake cewa a sana'atu taqlidiyya. Duk abin da wato ainihin za a sana'anta shi a yi amfani da shi, shi ake cewa, kuma sannan ake yin sa da hannu, yu'tamadu ala yadi, wani ake yin sa da hannu, shi ake cewa as-sana'a at-taqlidiyya. Akwai as-sana'atul hadisa. As-sana'atul hadisa shine wani a yanzu kamfanona yawanci suke yi. Za ga cewa shine daga raw materials a sami a product ko shi ake cewa al-madatul al-awwaliyya ila madatul isti'mal, wato shine kamar da raw materials kenan. Raw material, a samu wani abu raw materials a tahawilin sai ya zama wani, wato wani abu kamar wato abin nan, kamar cotton, ko a sami cotton alqutna, ko a yi riga da ita, ko a yi textile da ita. Kaga misali wannan, kaga ita ma sana'atul hadisa ne, a sana'atul hadisa. Akwai ma sana'atul zujajiyya, akwai sana'atul kahraba'iyya. Dukkanin wayannan nau'i iyaye da nau'i ne da wato sana'a take itlaki a kansa. Wallahu ta'ala alam. Yace akwai sana'a aw al'amal islah. Akwai kuma malamai da suka fassara ita sana'a din, kamar Dr. Yusuf Al-Qaradawi a cikin littafin sa Mushkilatul Faqr wa Kayfa Alajaha al-Islam. Ya wani littafi mushkilatul makilolin talauci da kuma yadda musulunci ya magance shi. Ya yi littafi, wannan littafi ne gashi nan ina nan, Allah ya saka masa da alheri. Rahimahullah, na ga ya mutu abin a wannan karnin namu aka yi shi, kuma ba wani ta yayi da mutuwa ba. Allah ya saka masa da alheri. Yake cewa ya ce yayi islahi, ya islahin shi a sana'a din. Yake ce mata, ya ce man kullu fardun muslim an yas'a wa ya'mal wa yajhada al-multamis ar-rizqi khabbal al-ardi wa tahta adim as-sama. Yace dukkan wa kullu fardun muslim, ya ce dukkan musulmi an yas'a shine yayi wato ƙoƙari, wa ya'mal sannan yayi aiki, wa yajhal multamis ar-rizqi fi khabba al-ard, shine wato ainihin ya nemi arziki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala fi habbayal ard. Al-habbaya shine daga habi'a, habi'atun shine kamar wato ya nema daga ƙasan ƙasa ko kuma samanta, ko samanta ko ƙasanta, duk akwai arziki. Za ku yi mamaki ku ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye na arziki a ƙarƙashin ƙasa. A ƙarƙashin ƙasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye abubuwa da yawa a ciki. Ina ganin sai masu ilimi na atabakatul ard kamar geologist, in dai ka duba, in ka je ka tambaya hajar, wato duwatsu kala kala, za ka yi mamakin abin da Allah subhanahu wataala ya tamfare shi a ƙasa. Shi sa ya yi mutane zambarwa, ya umarci mutane da su tafi a ban ƙasa su je su nemi arzikinsa daga abin da ya ajiye musu. Wata hata addinin sama, da kuma ƙarƙashin wato sama, abin da sama ta ajiye. Kaifa ma yakunu allazi yatazawalahu, duk abin da mutum ya kasance zai iya, dukkan abin da zai practicing ya ga yayi na aiki, to ya ce yayi. Yace kamar zira'a, az-zira'a shine kamar wato ainihin farming, ko shine kamar wato noma, az-zira'a noma, au sana'a, ko dai sana'a da muka yi magana akan ta, au tijara, ko kuma tijara kasuwanci, au idara, ko kuma na abu na administrative, ko wato aikin gwamnati kenan, aikin gwamnati, au ihtarafan bi ayi hirfa, ya ce kai dukkan wata sana'a, bima ahalla Allah wa rasuluhu, duk abin da Allah subhanahu wataala ya halatta da manzansa suka halatta aje ai kaje kai, wa ya'tamadu aishahu alaihi, sannan kuma wanda wato ainihin ish, wato rayuwarsa za ta kasance zai dogara akan ta. Sama mutum yana yi domin ya sami abin da zai ci ya sha, abin da kuma zai wa kansa dukkan abubuwa na daruriyatul hayat, duk abin da ya zama basic a rayuwa wannan, to abin da kai na sana'a shine wato ainihin za ka ringa ci da shi. Wallahu ta'ala. Akwai ayoyi da yawa na Qur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zaburar da mutane, suka wato ainihin sa mutane zambarwa da karshashi akan aje a nemi na kai. Akwai aya ta Qur'ani, kamar muka duba suratul Baqara, Allah subhanahu wataala yake cewa laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Allah subhanahu wataala ya ce babu wato ainihin babu laifi a gare ku, shine ku nema daga falalar Ubangijinku. Da can al-mawsim al-hajj, larabawa suna zuwa da kayan su alhaja, suna zuwa da kayayyakin su domin su siyar. To amma da zuwan musulunci sai suka tsagaita, aka hana wato ainihin zuwa da kayayyakin. Sai.
Wannan aya ta sauka, aka tambayi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma akan cewa mutane sukan zo da hajar su domin su sayar. Sai ce, a ba ku san Allah subhanahu wataala ce ba laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum? Allah subhanahu wataala ce ba wato laifi a gare ku ku nemi daga falalar ubangijin ku, shine ku siya ku siyar. To wannan dole ya halatta, kamar inda Abdullahi bin Abbas yake cewa ya halatta mutum ya yi da siyarwa wato ainihin a mausimul hajj, wato a lokacin hajji. To kaga irin muhimmanci da Allah subhanahu wataala ya bawa wato ainihin kasuwanci, har a wajen hajji ya ba da ruhusa a nemi kuɗi, a nemi na kai. Wallahu. Haka na akwai aya ta suratul Juma'a. Suratul Juma'a ita ma ta yi magana akan wato mutum ya tafi ya je nemi na kansa. Allah subhanahu wataala yake cewa fa idza qudiyatis salat fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wa dhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wataala ya ce in aka gama sallah ku yaɗu, ko wantsu, ko watsu akan abin ƙasa, ku je ku nemi da abin da Allah subhanahu wataala ya ajiye muku. Saboda haka sai aka samu wani arraf bin Malik, wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Lokacin da an yi sallar juma'a, an aka gama, sai ya zo bakin ƙofar masallaci, sai ya tsaya, sai ya ce, to ya Ubangiji, na amsa wato ainihin kiranka, na amsa kiranka, sannan kuma wa sallaitu fadlatak, na yi sallata abin da ka fallata mu, sannan wanshtaraitu min amartik, sannan kuma zan tafi kama amartika kai, kama amartik, kamar inda ka umarce ni, zan tafi inda kamar inda ka umarce ni in tafi in je in nemi wato ainihin falalaka da ka gane shi a cikin ban kasa. Sai yake cewa farzuquni marzuquni min fadlik, Allah kai mun arziki daga falalaka, wa anta khairur raziqin, kai ne mafi alheri masu azurtawa. An samu da ƙauna abin da ya gama sallah haka yake fada. To saboda haka Allah subhanahu wataala yabtagu min fadlillah, ya ce ku je ku nema daga falalar Allah subhanahu wataala. Wa zkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihun, ku ka samu rabauta. Saboda haka kar ku manta da ambatan Allah subhanahu wataala lokacin da kuke wato al-asna'u tijariya, lokacin da kuke wato ainihin kasuwanci. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya umarni a nan shi ma na cewa a je a nemi wato arziki, a je a nemi arzikinsa. Haka nan akwai ta aya ta suratul Malik, Allah subhanahu wataala shi ma inda yake cewa huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Yace huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha, Allah shi huwa alladhi shine wanda sanya muku ƙasa ta zama zalulun, ta zama mai sauƙi wajen bi, mai sauƙi wajen binta. Famshu fi manakibiha, ya ce ku tafi, ku tafi a cikin manakibiha, a cikin sasaninta, fa kulu min rizqi, ku ci daga wato abin da Allah subhanahu rizqi, arzikin da Allah subhanahu wataala ya ajiye a cikin ita wannan wato ƙasa din. Zaka sha mamaki. Allah subhanahu wataala kamar yadda shi Abdullahi ibn Abbas yake cewa ai manakib abin da ake cewa al-ashjar, al-ashjar, al-ashjar. Shi sa in ka duba can cikin suratul Fatir, Allah subhanahu wataala ya ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi kulli thamaratin, ko fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, ya ce wa min ash-shajari wa min al-jibali, kai wa min al-jibali, sai ya ce me, wa min al-jibali sudadin, ko sai ya ce judadin, yawa sai ya ce judadin, judadin bidun, sai ya ce wa humurun mukhtalifan alwanuha wa garabi sud. Allah subhanahu wataala ya ce min aljibal, ka akwai jibali, akwai judadin, akwai hanyoyi, ya ce akwai bidun wanda suke mai farare, ya ce mai bidun, sai kuma humurin da kuma wanda suke jajaye, wanda suke farare da jajaye. Sai ya ce wa garabi bisud alwan mutalfan alwanuha, wanda yake cewa kuma kowanne ta sha bamban da kowa, launin ta ya sha bamban da kowanne, ya sha bamban da kowanne. Yace wa garabi bisud, sannan kuma da wato ainihin baƙaƙe sidik, wanda suke baƙaƙe, wanda suke baƙaƙe. Za ka sha mamaki. So in ka tuba masu mining na wato ainihin geologist, geology wanda suke na ƙasa, akwai duwatsu wanda suke akshiyar su kansa suna sama precious stone, wato shine muqtarat al-ahjar, wanda suke da wato ainihin tsada. Ɗaya sai ka ji an ce miliyan 100, a miliyan 10, miliyan 15, miliyan 5. Akwai wani ake ce mai tourmaline, akwai wani blue sapphire, duk suna cikin wani duwatsu da wallahi ake samu su, sai kai ta mamaki inda ake sai da su, a sai da su da kuɗi mai tsada, kuma duk Allah subhanahu wataala ya aje su. Su diamond duk a ciki ake samu, su blue sapphire, su abin nan wani tourmaline, duk sa ga nau'o'i ne. Akwai wanda zaka shi dark dark blue, akwai wanda zaka shi wato ainihin kamar brown, akwai wanda zaka gan shi kamar baki.
Akwai wanda za a gan shi kamar abin nan blue haka, kamar blue sapphire, dark blue ne haka za a gan shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye arziki ba na wasa ba a cikin ƙasa. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala mutane da yawa ba su sani ba. Bai ne wasa bai wasa, amma ya yi shi ne saboda ya yi su ne saboda ku, domin ya ajiye, ya yi halittu mutane, kuma sai ake musu abin da za su ci, abin da za su sha, abin da za su nemi abin nan da shi. Allah ya sa mu dace. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, a hadis na Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suke magana akan cewa jajircewa da kuma neman na kai da kuma misali wato ainihin a neman kuɗi da neman na kai da kuma sana'a. Akwai hadisi na wani Miqdam min Ma'ad Yakrabin yake ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma akala ahadun ta'aman qattu khairun min an ya'kulu min amal yadi. Yace ma akula ahadun, ba wani abinci da za a ci mafi wato mafi alheri da za a ci na abinci min an ya'kulu min amal yadi, shine mutum ya ci da abin da ya sana'anta, ya ci daga abin da ya samu na wani sana'a da ya yi da hannunsa. Yace wa inna nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah wanda yake Dawud alaihi salam, Dawud alaihi salam ya ce kana ya'kulu min amali yadi, ya kasance yana ci da abin da Allah subhanahu wataala ya yi, abin da yayi ya sana'anta wato daga hannunsa. Wa allamnahu sana'at labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Haka Allah subhanahu wataala ya ce wa allamnahu, muka koyar da shi wato ainihin sana'at labusin. Allabus shine kamar kayan yaki, muka sana'antar da shi, muka kai koya masa sana'anta kayan yaki. Lituhsinakum min ba'sikum, domin ku sami wato abin da za ku tanadi da shi min ba'sikum, wato ainihin na lokacin da za ku yi yaki na yaki. Kaga Allah subhanahu wataala, annabi Dawud alaihi salam, Allah subhanahu wataala ya koya masa, ya sa shi ya iya wato duk sana'anta su dira irin su abubuwa duk na yaki yake sana'antawa yana siyarwa. Haka na akwai hadisi na Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma yake cewa su'ila Nabi sallallahu alaihi wa sallam ayi kasbin afdal, ya ce wani sana'a ce mafificiya? Yace qala, ya ce amal rajul bi yadihi wa kullu bai'in mabrur, wa kullu bai'in mabrur. Yace shine mutum ya sami tsururuci kuɗi wato da abin da ya sana'anta da hannunsa. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshe sai ce wa bai'in, dukkan wani kasuwanci mabrur halak ne ko kuma mai kyau ne. Kaga ya haɗa sauran abubuwan da wato ainihin tijara din ta kamar yadda muka yi bayani ko tunda sana'anta akwai abu ake da hannu, akwai kuma abin da zaka siya ka siyar. Kaga duk wannan alkullu bai'in mabrur ya shiga cikin sauran kasuwancin da ya kasance muna yi. Wallahu ta'ala a'lam. Haka nan akwai aqwalar sahaba, akwai attabi'in, akwai Abdullahi bin Umar, Abdullahi Abdullahi Umar bin Khattab radiyallahu anhum. Abdullahi anhu ya kasance ya ga wayansu a cikin masallaci, wasu na magana akan tawakkali, suna ce ai su masu tawakkali ne. Ah, ya kuma tawakkali? Yace ai mai tawakkali shine mutumin da ya je ya ɗauki ƙwaya, wato shine kamar wato iri ya sa a ban ƙasa ya zo ya tawakkali ga Allah, shine kawai tawakkali, shine tawakkali. Ba za ku kuma masu tawakkali ba ne, ba masu tawakkali ba ne. Yace ai wanda ya tawakkali shine ya zo abin nan, saboda bayan da za a yi mutum ku zauna kuma ku zauna ce Allah, mutum ya ce kar mutum ya zauna ya ce Allah Allahumma rzuqni, kawai ina zaune, Allahumma rzuqni, kawai Allah ya masa arziki amma ina zaune. Yace a wannan bai ba. Yace fa innahu alam, ta cewa alama cewa ya sani cewa ita as-sama la tamturu zahaban wala fidda, domin ita sama ba ta yin ai ruwan mai zinare ko azurfa, ba ta yi, sai ka je ka nema, dole sai ka nema. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sisa Sayyidina Ali radiyallahu anhu akwai wata lamiya sa da yake cewa ya talibu safi dunya, ya talibu fi safi fi dunya, talibu safi dunya bila kadri. Yace kai ya kai mai neman abu mai kyau a duniya bila kadri, baka sha wahala ba. Yace talabta ma'adumatin fa ismi az-zufri. Yace kai ka ɗauka nemi abin da ba za ka samu ba, kuma fa ismi az-zufri, kai kaɗai ba haso ma wato daga neman nasara ba za ka samu nasara ba. A ƙarshe wata waƙa cikin waƙa ta sa yake cewa, ya ce a cikin waƙarsa in ban manta ba, yake cewa wal jibn arun, al jibn arun, ya ce kai tsoro, tsoro a gun mutum arun abun kunya ne.
Yace wal iqdamu makrimatin, ya ce amma mutum ya shiga abu gaggaga, ya shiga abu ganga ganga, ya zama bashi da tsoro da ya shiga abu, ya shiga abu kawai, ba sai wani abun nan ba. Yace kai makrimatin, abun a jinjina masa ne kuma abun karamci ne. Yace wa man yafiru falan yanju min al-qadri, ya ce duk wanda ya gudu amma ba zai kuɓuta daga Allah, abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara masa ba. Saboda haka dai lallai mutum dole sai ya dage wajen abu nan, hususan matasa wanda su ne suke da zambarwa, suke da wanji da kwanji a lokacinsu. Ina za mu zo magana akan su insha Allah ta'ala. An tambayi Ahmad bin Hanbal radiyallahu rahimahullahu ta'ala akan mutumin da jalasa fi baitihi aw al-masjid, ya zauna a gidansa ko kuma a masallaci, yake cewa shi ba zai komai ba, kawai shi Allah arzikinsa zai zo inda yake. Sai ce kai, amma ya ce wannan alimul jahal, ya ce hadha rajul jahal, jahal ilm, ya ce hadha rajul jahal ilm, ya ce kai wannan ya jahilci ilimi. Yace bai san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba, ya ce ja'ala Allahu rizqi, ya ce tahta zulli ruhi, ya ce bai san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba, ya ce Allah ya sanya arziki na a inuwar arrumin shi shine mashi. Sai ka fita ka jajirce, sai ka yi gwagwarmaya, sai ka jajirce sannan ake samu. Ba a taɓa samun kuɗi a gida, ba a taɓa samun wani abu kawai ka a juro ma da abu annan, ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba. An tambayi Ibrahim Nakha'i rahimahullahu ta'ala an tajir sunduqul amin, ya ce am tajir sunduqu am ilayhi aw mutafarrig lil ibada. An tambaye shi cewa mutumin da yake sunduqul amin, mai gaskiya, mai aminci, wanda yake dan kasuwa mai amana, ya ce to wanne ne yafi tsakaninsa da wanda ko da yaushe a cikin ibada yake, al-mufarrig lil ibada, kullum a cikin ibada yake? Yace ai wani attajir al-amin shine afdal, domin shine ko da yaushe yake cikin a jihadi. Wannan ina cikin jihadi ne, in ya tafi kasuwanci ina cikin jihadi, kullum ina cikin jihadi. Sisa an tambayi abin nan, shi ma dai ina Ibrahim Nakha'i ne, tun daga ne za mu zo insha Allah ta'ala a cikin littafin abin nan na gaba insha Allah ta'ala. Sai kuma wannan ayoyi ne kaɗan da hadisai wanda suka yi magana, suka yi zaburar da mutane akan wato ainihin wa sana'a. Sana'a Allah subhanahu wataala ya faɗe ta a cikin Alkur'ani, ya kuma zaburar da mutane akan ta aje a nema. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya zaburar a cikin aje a nema. To muna magana ne akan samari ko? Muka ce matashi. Muka ce matashi a larabci mukan ce masa murahika, murahiq. Al-murahiq shi ake ce matashi. Murahika kuma samarkantaka, adolescence ko adolescence ko ka ce puberty. Akan ce puberty kamar, amma yawanci an fi ga faɗa wa mace puberty, kuma ita ce wanda take da abubuwan da za ta haihu. Amma shi namiji akan ce masa adolescent. Adolescent shine kamar matashi wanda ya balaga. Al-murahika. Al-murahika kamar yadda wani mai littafin ilmin nafs, a Dr. Mustafa Al-Fahmi, ya littafinsa, akwai littafinsa a ilmin nafsi usulihi wa tatbiqatihi, yayi magana akan al-murahik, me ake nufi da murahik, me ake nufi da matashi, me ake nufi da matashi. Yace al-matashi, ya ce hiya al-marhalatu allati yabda'a min al-bulugh ila iktimal an-numuh al-izam. Yace shi matashi abin da ake nufi shine daga zango yabda'a min al-bulugh da yake farawa daga balaga ila iktimal an-numuh al-izam, zuwa cikar gabansa, zuwa cikar gabbai su zama sun samu ƙarfi, shi ake nufi matashi. Haisu yantahi fi istiqrar, inda yake karewa ko yake tikewa da istiqrar, da ya zama ina dogara da kansa. Bil istiqrar ya zama me? Ya zama stable, ina dogara da kansa. Annumu al'adwi, ta wajen wato haɓaka ta al'adwi shine gabansa, inda alfarda ga mutum. Wa hada yaqu adatan baina الثانية عشرة wa 19. Galibi wannan marhala ɗin, ko kuma in ce wannan zango ɗin na samarta, na ya ake ce samartaka za a ce ko na samartaka, To tana yi ne tsakanin, tana farawa ne tsakanin 12 zuwa 19. Yawa, 12, wato shine shekara 12 zuwa shekara 19, kamar yadda malamai yawanci ilmin nafsi. Akwai littafin, akwai Dr. Ammar Al-Ammar Az-Zahrani, shi ma abin da ya faɗa kenan. Wani kuma yana ce a suka ce a wasu suka ce daga 12 ne zuwa sha wato shida zuwa 16, shekara 12 zuwa shekara 16. Amma dai kamar shi wannan Dr. Al-Mustafa Al-Fahmi, shi abin da ya magana akai, ya magana cewa yana farawa ne daga shekara 12 zuwa shekara 19. Haka na ya ci gaba cewa ya ce wahiya al-fatratu an-numul shamil yantakil biha al-insan min marhala at-tufuliyya wal i'timad ala ghayr. Yake cewa wata fatara ce, wani lokaci ne annumu da yake bunƙasa a shami na gaba ɗaya, yantakil wani mutum yake tafiya yake ciruwa daga tufuliyya, daga wato ainihin yarinta, yake daga yarinta mutum yake daga yarinta, wal i'timad da kuma barin dogaro da wani. Kaga abin da ake faɗa maka, barin dogaro da wani kenan. Iyaye sai su abin nan, kana balaga yawanci za ga mutane sukan, iyaye sukan janye tallafi. In ba a janye ba za a janye ma half, za ka zama tallafi, za a janye ma. Zama akwai yara ƙanana, ko akwai yara ƙanana wanda suke wato ainihin su ya kamata kuma a ci gaba kula da su. Kana kai wani munzalin zaga yawanci an ɗauke maka me, an ɗauke maka tallafi. Tallafin zaga ko da za a baka yawanci bai fi na karatu ba, gaskiya bai fi na karatu ba. Amma tunda kai kana buƙata a lokacin, kana buƙatar, kana cikin wanji da ƙwanji, dole kana buƙatar ka sa mai kyau, kana buƙatar ka sa turare, kana buƙatar ka sa riga, kana buƙatar hula, kana buƙatar a daruriya da abubuwa dai na an shiƙa abin da kake za ka ɗan ji daɗi. To kaga dole kuma kana buƙatar me? Kuɗi. Kana buƙatar kuɗi. Na ko ka ce abin da lokaci su ya ba, to lalle ba ba sai kana buƙatar kuɗi. المرحلة يجمع بين المظاهر البلوغ التعدد وبين المظاهر الأزهر وعدم الانتزال. Yace wannan shi marhala ce wanda take tafiya zuwa cewa mutum almazahir abubuwa suke fitowa da jikinsa. Domin duk lokacin da mutum almarhala bulugh, almarhala wani almarahiqiyya ya same ta, to lalle wani abubuwa suka cancanta, aka samu enzymes, aka samu hormones sababbi a jikinsa. Akwai testosterone ko testosterone, akwai androgen, wanda duk wannan su enzymes ne da suke a jikin mutum wanda Allah subhanahu wataala yake halitta a wannan lokacin ake samun su, mutum yake samu shi. Kamar misali testosterone a lokacin zaga shi ne yake responsible na me, na gemu ko gashin baki, ko akwai abin da ake ce masa a musculine bundle ko kuma building, shine ginin jikin mutum. Musculine bundle wa building ginin mutum, a ginin jikin mutum. Ko kamar misali kuma akwai abin sexual libido. Sexual libido shine kamar motsin rai ko motsin sha'awa da mutum zai sha'awa. Duk wannan a testosterone shine wannan hormone ne wanda shine yake producing din wayannan abubuwan. Saboda haka to lokacin da ka balaga, to lokacin ne wannan abu za su fara aiki. Da akwai gonadotropin, atropin hormone, wanda su ne da su ne suke a jikin mutum suke bayarwa a to daga baya za su secreting din wayannan hormone din su ci gaba da tallafa maka da kuma aiki a jikinka. Saboda haka dai mutum ina samun wata wato wani canji a jikinsa, ina samun canji a jikinsa ta wasu abubuwa da yawa baƙi za su fito masa. Shi sa wani yake ta almazahir al-ittirab, almazahir al-ittirab, abubuwan da suka appearance a jikinka wanda suke ittirab za su baka, za ka san da kai komo a jikinsa, za ka ringa jin bawai bawai, abu sabo ya fito a jikin dole ka ringa jin bawai. Wal istizal, wal istizal shine kuma da rashin me, da rashin kwanciyar hankali ko kuma rashin natsuwa. Rashin natsuwa dole abubuwa ne sabuwa da zaka ji a jikinka, zaka ji sabuwan abubuwa a jikinka, dole kuma ka ringa jin rashin natsuwa da abun nan. To saboda haka duk lokacin da wani abu ya faru to lalle abu to amma ko hajat akwai mutum ina buƙatuwa, shi saurayi yana buƙatuwa ko matashi yana buƙatuwa abubuwa da yawa lokacin da ya kai wani marhala. Domin almarhalatul almarahiqiyya shine mafi tsada da mafi hatsari a me, a rayuwar mutum, mafi hatsari da mafi tsada a rayuwar mutum. Domin su kansa malaman ilimin nan suna ce masa wiladatul jadida lil fard lil insan, shine sabuwa, kamar sabuwa, kamar sabuwa haihuwa ce kawai, kamar sabo ne, kamar kai sabuwa haihuwa ne, sai ka kaddara kanka kawai sabuwa haihuwa ne kai. Domin duk wasu abubuwa sababbi zaka gani a jikinka, haka suke ɗaukar sa.
Sun ɗauke shi kawai alwilalatul jadida. Saboda haka abubuwa ne da marahil da yake da abubuwa da yawa, saboda kana buƙatar abubuwa da yawa. Na farko kana buƙatar alhajatul jismiyya. Alhajatul jismiyya, kana buƙatar abubuwa na jiki. Abubuwa na jiki, kana buƙatar ka ci abinci, domin shi kansa abinci ma kana so a zaɓan maka. Akwai algaza'iyya, algaza'iyyatul mufida da mutum ya kamata ya tamu, proteins irin su vitamins da abubuwa da yawa wanda za su gina ma jiki, ana buƙatar su. Ana buƙatar ka sa abu mai kyau, ana buƙatar ka sa abu turare saboda warin jiki, saboda abubuwa sun fito a jikinka. Dole kana buƙatar duk wasu abubuwan da za su gyara ka. Kana buƙatar ka samu ɗan kwalliya ko saboda a lokaci ne da kake kan wanji da ƙwanji, dole kana buƙatar wasu abubuwa da yawa. To saboda haka alhajatul jismiyya tana abin nan. A alhajatul jismiyya tana ga abu kamar lokaci ya abin nan, ban kuma kai inda nake kaiwa ba, tunda akwai ahammiyatin ma nake gani a ƙarshe, kuma ga shi yanzu ni ban kai inda nake ba, an ce sauran minti 5, ban tafi a guje insha Allah ta'ala. Akwai a ƙarƙashin hajatul jismiyya akwai abin da ake ce masa alhajat al'am. Ana zatul hajat shine kamar al'am, kana son ka samu aminci a cikin mujtama a wannan da kake rayuwa da su, dole kana buƙatar al-mujtama. Kana buƙatar tajannubul atar wal alam, kana buƙatar duk abin da zai zama ma cuta, zai zama ma ka ji ɗarɗar a jikinsa, ka ji ɗarɗar, ka ji ba daɗi, dole ana buƙatar a kiyaye maka shi. Ana buƙatar hajatin nafsiyya. Sai hajatin nafsiyya, hajatin nafsiyya shine kamar tarai. Akwai alhubbu wal qabul, dole ka san ka ji ana son ka, ka ji soyayya ko ƴaƴan abin nan, ka ji jama'a su zama abokanka, ka zama samu abokai wanda zaka nuna abun mu'amala yau da gobe, ka gane ko? Akwai hajatul mustawa ma'a zifafil sin, akwai azatul ibada ta ibada inda zaka zo ka bauta wa Allah subhanahu wataala. Kana buƙatar arufaka'ul sin, abokai wanda suke yan wato ainihin shekarunka, wanda suke shekarunka. Akwai hajatul aqliya na hankali, hankalinka ya zama mai kyau gyararre, hankalinka ya zama mai kyau, ya zama kana da ilimi, ilimin zamani da ilimin addini, ka ilimin da rayuwa, ka samu mumarasa haya, mumarasatul haya, ka samu mumarasatul ilmiya. Dole ne akwai buƙatar wannan. Kana buƙatar alhajat shi ma al'amal wal mas'ul, shine hajatin aiki wanda muke magana akan sa. Dole ne kai aiki, dole ne ka zama mas'uliyat, wani nauyi ya hau kanka, ka je ka nemi abin da Allah subhanahu wataala ya sa maka. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kat kat ake cewa ko shine alqudwatul hasana, shine alqudwa na mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar muka karanta a tarihi asira, tun yana yaro yake mai yar alganam, ko yar alganam yake mai yake kiwon tumaki, har yake faɗa annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, yake faɗa a cikin wani hadisi ko ma min nabiyyin illa wa qad ra'a alganam, ba wani annabi da bai kiwon dabbobi ba. Sai sahabbai suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama, hatta wa anta ya rasulullah, hadda kai? Yace hanni ni ma na karan na yi wato kiwon tumaki ga ahli Makka, ga mamu abu Makka. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama tun yana yaro mas'uliyat ta hau kansa, tun yana yaro ya zama mai jajircewa. Shi sa wasu malaman ilimin nafs suke cewa duk mutum da zama alhayatul hadiqa, duk wanda wato rayuwa ta zama mai kujur-kujur, mai kuzur-kazar, rayuwa ta zama mai abin nan a ƙalubale ko ƙalubale a wajensa, to lallai nan gaba ana yi masa kyakkyawan zato, zai samu abin nan. Yawanci za ka duba wa'inda suke masu kuɗi a yanzu, in suka ba tarihi suke ta mamaki yaya suka samu kuɗi. Za su baka labari sun yi kaza, an yi kaza, an yi, an fara abu kaɗan, Allah subhanahu wataala ya sa masa albarka, suka zama kuma ga sunan suka kai inda suka kai. To saboda haka duk abin nan, a duk wanda Allah subhanahu wataala ya sa ka zama haka, ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar inda ya zama. Ina shekara kuma 10 mai goma, ina shekara 13 ya fara zuwa, ya fara bin Abu Talib ko Sham lokacin abin shekara 13. Kaga ina cikin mai almarhala, wannan marhala barahiqiya ko marahika, ina marhala wannan ta samartaka lokacin ina 13, wasu sun ce 9, amma dai mafi injaye shine a shekara 13 ya fara bin Abi Talib, Abu Talib ko babban amminsa, zuwa Sham domin tijara. Sannan shekara 15 na Khadija radiyallahu anha ta fara bashi kuɗi, ya fara zuwa shi ma yana mata tijara, yana mata wato kasuwanci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam tun ina ƙaramin sa, wa kana fi sigarihi yar al'anama li ahli Makka, haka sira ta faɗa. Saboda tun ina ƙaramin sa yake wa abu nan, kuma ya samu daga wannan abin yake samu abin da zai ci ya sha da shi, ya kuma ɗauki wata mas'uliyatin ta a to ainihin rayuwarsa. Saboda haka wannan mas'uliyat ne wanda Allah subhanahu wataala a Annabi Muka duba shine kuma wannan shine abin da ya kamata dama mai koyi a kansa. Saboda haka a kusan lokaci ne additional. To ina ga ahmiyatul sana'a ban fata a guguje ne ita kawai, ba sai na wani abu na ɗinta ba. Na farko dai alhammiya, muhimmancin wato sana'a ga wato matashi. A farko akwai aƙida, za ta kare masa aƙidarsa. In mutum ba shi da aƙida akwai matsala. Aƙida in dai baka yi, almutasawwil, mutasawwil marar sana'a, lalle ba zai wato da aƙida wata cikakkiya, ko da zai zama bai ta zizi, ko inda aka ja shi zai ja, ko inda aka ja shi zai baka da abin da za kana jin ka sha, kana so ka sha, kana so mai ka ci. To haka kowa ya zo ka zaka bi shi, aqida ka ba ta zama salima. Sannan akwai akhlaq wa suluk. Haka na mutum ba zama mai ɗabi'a kirki ba, ko da yaushe zai ta jin haushin mutane, ko da yaushe. Sannan kuma zai ta tunanin alme alfikriya ashani'a, zai fikirarsa ko tunaninsa zai zama mara kyau, ko da yaushe ya zai je ɗauki wani ko asarka wal kadhib, duk wani abu da ba a so sai yayi shi, duk wanda ba a so sai yayi shi, alfikir al-insani. Sannan kuma ba zancen wata tunani ma mai kyau, tunani ma mai kyau ma bai taso ba, bai tunani bai taso ba. Saboda haka ba yadda za a yi. Sai sa wani, in ba manta ba, wani abin nan, wani malami ana ce masa Muhammad al-Muhammad bin Hassan al-Shaibani, aboki ne ga Abu Hanifa. Lokacin yana bada matsala babba ne a Sham, ina ganin a Damask ko Sham ne na abin nan, na ɗan kwanta mu. Ina bada babba ne, faqihi ne, ina bada abin nan fatawa sosai. Ina cikin bada fatawa sai kawai wata jariyarsa, wato a cikin koyanga, sai ta zuke take masa, "A wallahi abinci ya kare na gida." Yace, "Ke ka ta da killa." Yace, "Wallahi mas'ala wajen guda 40 ce yanzu ta gudu, ta gudu." Yace, "Mas'aloli guda 40 na haddace a yanzu, tana faɗa mu wannan ta sani a bala'i gaba ɗaya ta gudu." Mas'alolin masail na fiqhiyya, wallahi shi ta gudu. Saboda mai ta faɗa masa an ce ba abinci ya kare, addaqiq ya kare. Sisa Imamu Abu Hanifa yake ce, kar ku ba mutumin da ba shi da daqiq, ba shi da abun nan a gida, ba shi da gari a gida, ku ba shi hukunci, domin fikrahu mutashattit, ba shi da wani fikira, fikirarsa ba ta da wani amfani, fikirarsa za ta zama ba mai kyau bace, zai abin da bai dace ba. Saboda haka mutum ba zai zama fikira mai kyau ba. Sannan al'usra zai samu kariya daga usra. Duk lokacin da mutum baya da sana'a, dole family sai sun gaji da shi, bani bani yayi yawa. Sannan kuma nauyi, kowa da ya gashi zai gudu, kowa da ya gashi zai gudu, saboda kullum yau ka bayar, yau ka bayar, sai addu'a. Ko shi sa wani a wani malami kita yamshil fakira wa kullu shay'in diddahu wan nasu taghluquhu dunahu abwabaha wa yarahu magdudan wa laysa bimilzibin wa yara al-adawata la yara asbabaha. Shi kawai ta matan talaka da mutane sun zo ta gudu, sai a tarfa ƙofa, saboda me? Ba ni ba ni da ya zo ba ni. Wa yarahu magdudan wa laysa bimilzibin wa yara al-adawa la yara asbabaha. Ka gan shi abun ki, abun, amma kuma me? Ba shi da me? Bi muznibin, ba shi da wani zunubi. Wa yara al-adawata la yara asbabaha. Ya dinga ganin adawa amma bai sani ba, bai san meye ne yasa ba. Kai hatal kilabu idza za fawratin, ya ce kai ko kare in ya ga mai kuɗi, ya ce me? Ladabata alaihi wa harrakat azlabaha, sai ya ladabi a gunsa, sai ya dinga dan kada masa jela. Wa idza ra'at yawman faqiran abiran, ya ce me? Nabahat alaihi wa kasharat anyabaha. Haka nan in ya ga me wani fakiri zai wuce, kawai sai masa me? Haushi. Wa kasharat anyabaha, ya buɗe masa fika, ina neman cizo, ina neman cizo. Allah ya samu dace. Akwai mujtama'atul wa istikrar. Haka na almujtama su maza zaka zama musu kallan, zaka samu musu nauyi. Su kansu gundumar da kake rayuwa zaka zama musu nauyi, zaka zama musu hatsari. Saboda duk abin da yake gadar da alharaba, dukkan wani gadar da yake asata da dukkan wani dangi na mugunyar ɗabi'a, wallahi a tasawul ne. Shi sa wani malami yake cewa a tasawul, ya ce mardun muzminin fi jasadil mujtama. Yace kai shi kansa tasawul, zaman banza, ya ce abu ne movement, aka ce shine chronic diseases kenan, chronic diseases kenan, shine muzmin, mardul muzmin, wato chronic diseases, cuta ce wanda ba ta abin nan, in ba a yasa ba duk sai ta kashe al'umma, duk sai ta kashe. Min ar-raza'il wa sana insha Allah ta'ala as-sakan da kuma as-sakan wasiqat al-ama wasiqat an-nafsiyya. Wannan insha Allah ta'ala ana nuna mun lokaci yayi. Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana.
Aqulu qawli hadha. Allah kuma samarin mu muna cewa insha Allah ta'ala akwai mushkilat ma da yawa. Na farko akwai musakin mujtama'a, ba takaful, ba taimakekeniya, ba takaful, ba foundation da ake na empowerment da abubuwa duk ba a yi. Duk ina akwai abubuwan da na rubuta da zan yi magana akan su, wanda wannan mushkilolin su kansu suna taimakawa wajen samarin mu su zama almutasawwilun, su zama ba su da aikin yi, su ta zauna a wuri, su zauna a majalis da abubuwa da yawa. Wannan dukkan akwai su kansu a laifi na su kansu mutanenmu da masu kuɗi wanda kuma da masu faɗa a ji, dukkan ba sa yin abin da ya dace na taimako wanda za su fitar da samarinsu ko kuma wanda suke annashi'in daga cikin mujtama'a, su fitar da su daga cikin wannan wato dangi ko kangi na abin nan na wato ainihin al-tasawwulun, shine at-tasawwul, wato shine zaman banza. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat ala ahya min ulamat wattabi'u bainahum bil khairat rabbi ighfir wa anta khairur rahimin. سبحانك اللهم لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, jazakumullahu khairan, Allah ya bada lafiya, Allah ya kuma muna gode wa Allah ya saka da alheri. Malam ya ɗebo bayanin naka da dama, to kuma sai dai lokaci ya yi halinsa, ke lokacin namu takaitacce ne. To amma alhamdulillah, insha Allah in Allah ya bada iko, wataƙila zuwa wani jikon a dawo a zo a ɗora mana daga inda aka tsaya insha Allah. Bayanan nuka da dama, mun ji bambanci tsakanin attijara da as-sani'a au as-suni'a, kamar yadda malam ya faɗa, as-suni'a, as-suna'a, kamar yadda da Hausa muke cewa sana'a. To a kalmar ma ashe ta Larabci ce, kalmar ma ashe ta Larabci ce. To ni ban ma sani ba sai yau. Masha Allah, malam, jazakumullahu khair. Kuma mun ji an faɗa mana daga manzalin da ya kamata a ce ya kamata ya zama na matashi ya fara neman na kanshi. Alhamdulillah, malam ya ma yi abin scientifically, abubuwan ma an shiga cikin science bayan fikihu, mun ji sosai abubuwa. Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, maudu'i na gaba shine ta'aliki da limamin wannan masallaci Sheikh Malam Nura zai zo ya yi mana na lecture ɗin da aka gabatar yanzu. Malam, ka shirya, bismillah, kana da mintuna 10.
Ta'aliki ko ta da dalili? Ta'aliki ko ta dalili?
To, wanda ka zaɓa dai malam, amma minti 10.
To alhamdulillah, alhamdulillah. An ce ina da minti 10, to ban sani ba taliki ko ta dalili zan yi, Allahu alam. Malam ya yi ƙoƙari sosai, don na sani sosai gaskiya. Ya yi ƙoƙari wajen wannan abin da ya yi ƙoƙari gaskiya. Saboda malam bai saba irin waɗannan haɗuwa ba ya ɗan ce wani abu gaskiya. Na sani sosai, ɗan ajinmu ne sosai, amma yaya ne kuma malami na ne. Don yana daga cikin waɗanda na tasirantu da su, musamman abin da ya shafi ɗan wani abu na daga ainihin harshen Larabci. Yadda in ka ji malam yana karatu za ka ga ana lecture ne kamar academician. Haka malam yake. To Allah saka da alkhairi. An ce ina da lokaci minti 10, duk da lokacin ya riga ya ja sosai gaskiya. To kuma ban san ma abin da zan yi taliki ba, bai wuce abu ɗaya zuwa biyu ba. Na farko abin da zan fara da shi a cikin wannan tattaunawa da malami akan wannan maudu'i, Allah subhanahu wataala a cikin littafinsa mai girma cikin suratul Taha, bayan ya ba mu labarin kissa ta ainihin Abul Bashar, wato baban dukkan wani ɗan adam, shine wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Zan yanke mana daga inda Allah ke cewa wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasjudu illa iblisa aba. Fa qulna ya adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika wa la yukhrijannakuma min al jannati fatashqa. Sai ya ce inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra wa annaka la tazma'u fiha wala tadha. Wannan kissar in ka kalle ta a gurguje, inda nake so mu ɗauka waɗannan ayoyi guda biyu. Bayan Allah ya halicci annabi Adam, ya ƙaddara abin da ya ƙaddara na nuna masa mikiyinsa shine Iblis, sai yake ce masa ya zauna cikin aljannan nan, ya zauna aljanna, wa anna laka la tajua fiha wa la tara. Ita wannan aljanna in ka zauna a cikin ta babu yunwa kuma babu tsare ta. Sai yake ce ma wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha, sannan babu kishirwa a cikin aljanna kuma babu rana. Abubuwa ne guda huɗu da aka faɗa akwai a cikin me aljanna. Na farko akwai me abinci, babu me yunwa. Na biyu akwai me? Akwai me?
Akwai sutura a aljanna, babu ne, babu tsareci. Na huɗu, akwai ruwa, babu ne, kishirwa. Na huɗu shine me? Akwai inuwa, babu hantsi, babu rana. To sai Allah ya ce fa waswasa ilaihi shaytan, sai shaytan ya zo ya zo ma annabi Adam. Me shaytan ya zo yayi? Sai duk abin da aka ce masa kada ya ci wancan bishiyar, ka zauna a aljanna kaza kaza, ga kuma makiyin ka kula, sai wannan makiyin nasa shaytan sai ya zo ya kaddara masa ya ci wannan itacen da Allah ya hane shi. Da aka hane shi sai aka yi miyaya, sai aka sako daga annabi Adam daga aljanna zuwa ina? Zuwa duniya. To kaga ashe waɗancan abubuwa guda huɗu da muka lissafa, ana sako annabi Adam daga duniya, daga aljanna zuwa duniya, kaga ya haɗu da su kenan. To wannan shi nuna maka ashe ɗan Adam yana buƙatar abinci, yana buƙatar sutura. Kamar malam ya faɗi samari ko lokacin da mutum ya kai samari dole malam ya yi iyalai na scientist, so hormones da abubuwa sun zo jikinsa na sha'awa, da yana son ya sa kaya mai kyau, yana so ya riƙe waya mai kyau, saboda me? Ka zo duniya ka haɗu da ƙalubale. Bayan me? Abinci, sai me? Sutura. Bayan sutura sai me? Kishirwa. Kaga ka zo duniya ka haɗu da ita wannan kishirwa ɗin. Sai me na huɗu? Rana. Ashe kana buƙatar ka sa AC, air condition, ka sa fanka, ka haɗa sola a gidanka, ka ji daɗi. Sakamakon ka zo ne gidan duniya. Kaga ashe wannan shi nuna maka gidan duniya gaba ɗaya gidan wahala ne, gida ne sai an yi kai kawo a cikinsa. In dai kana son waɗannan abubuwan su tabbata gare ka, to lalle sai ka yi wayo, sai ka yi kai kawo a sanda kake zaune a ainihin gidan duniya. To a gurguje, cikin hadisi guda ɗaya da Annabi ya zabarar da mu, musamman matasa, kaga dai mun faɗa duniya dai gidan ƙalubale ne. Annabi Adam sai yasa cikin hadisi Annabi ya ce wanda ya fara shuka a ban ƙasa shine wa? Annabi Adam. Domin yana sakkowa duniya sai ya haɗu da wannan yunwar da da aka ce babu ita, ya zo duniya kuma sai ya noma, ya fara samun abincin da zai ci. To ashe kana matashi dole waɗannan abubuwan. Akwai wani yaro da muke magana da shi, wallahi akwai wani malam, wani biredi da san yaron da kake cewa ya sa asalin ya yanka guda ɗaya, yaron zama ɗaya ke cinyewa har da ƙari, kai ma za ka iya cinyewa. La ilaha illallah. To kaga ashe da rabi ma, to kaga ashe duniya gidan aiki ne. To kaga wannan dan Allah riƙon mahaukaci sai me? Sai sarki kenan. Kaga kana buƙatar ka yi sana'a, kana buƙatar ka nemi kuɗi, kana buƙatar ka yi kawo a cikin gidan duniya. Hadisi ya tabbata daga cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabba ila Allah min al-mu'min al-da'if. Yace mumini wanda yake da ƙarfi da kuzari da kazar-kazar da faɗi tashi da buga-buga. Kusa yanzu 'yan mata samari, yayin samari suke ɗan buga-buga. Wallahi malam afuwa, ku ne ma'aikatan gwamnati, yanzu kana zuwa kai ka je ƙare ta biyu aka ce ma'aikaci ne na gwamnati, me za a yi yanzu? 'Yan mata sun kusa ɗan buga-buga ma.
Sai kai kuma ka je.
Sai ni kuma na je ɗan buga-buga, sai ɗan buga-buga ya ce a to za su sun fi son ɗan buga-buga. To shi yasa Annabi ya ce al-mu'min al-qawiyyu, mu'mini wanda yake da ƙarfi ɗan buga-buga, khairun wa ahabba ila Allah, shi yafi alheri, yafi soyuwa a wajen Allah, shi yafi soyuwa da alkhairi a wajen Allah sama da mumini wanda yake mai rauni, wanda yake salalo, wanda yake ɗan hajiya, ba ku rarrafan kafet ko rarrafan kafet, tumbuɗin ne kwai da shayi da madara. To Annabi ya ce mumini wanda yake mai ƙarfi, ɗan buga-buga, mai kuzari, mai kazar-kazar, ya fi alkhairi a wajen Allah sama da mumini wanda yake mai rauni. Annabi ya ce wa fi kulli khairin, dukkanin su dai akwai alkhairi a cikin sa. Don haka ihris ala ma yanfa'uka. Sai Annabi ya ce don haka kai kwaɗayi a bisa abin da zai amfane ka. Duk abin da ka hanga ka hango ka san zai amfane ka, to kai ƙoƙari ka shiga wannan layin a buga da kai. Sai ya ce me? Wasta'in billah. Dan haka in ka shiga wannan aikin ka nemi taimako a wajen Allah. Wala ne ta'jiz, kada ka gajiya, kada ka yi ganda, kada ka yi Kasala. Wa in asabaka shay'un fala taqul, in ko ka je ka gwada wani abu ya same ka, to kada ka ce lau, kada ka ce kai ai da na sani wannan harkar ban gwada ba. Duk da na san malam yana crypto a da, ban sani ba yanzu ko kana yi a duniya ma ne ko. To kada ka dan ka zuba kuɗinka a Satoshi ko a Insimi sun makale ka gajiya, amma ni fa ban yarda da su ba har yanzu. Yau har koyo mun yi magana ta ni wallahi ban yarda da waɗannan su Satoshin ba da waye har yanzu. To in ka shiga kuɗi ya makale, to kada ka ce lau, kai da na sani ko da ban kaza ba. Annabi ya ce a wata ruwaya ya ce domin lau tuftahu amalu shaytan, wannan kalmar lau din tana buɗe aikin shaytan. Kada ka ce lau anni fa'altu kaza wa kaza, da na aikata kaza da kaza, ai da ba kaza ya faru ba. Walakin kul, ka ce kai qadarullaha wa ma sha'a fa'ala, abinda Allah ya kaddara kuma abinda Allah ya so shi yake wa kana yake afkuwa. Fa inna law tuftahu amalu shaytan, domin ita wannan law din dama tana buɗe ayyukan shaytan. Waɗannan an nuna min lokaci yayi, waɗannan shine kusan abubuwan da zan takaita anan saboda lokacin sallah yayi, kan mu tsawaita, domin kamar yadda ɗaya daga cikin magabata ke cewa idza qala al majlisu kana li shaytani nasibu, idan majalisi ya tsani sai ka ga shaytan kuma ya zo ya samu wani rabo. Dan na ga wasu sun fara gingidi kan shaytan ya samu rabo a ciki. To anan da zan takaita insha Allah. Malam yayi magana akan mu matasa a ƙarshe kan mu zage mu yi sana'a. Wallahi a yanzu a lokacin nan cikin ka, kamar yadda na faɗa, cikin ka ma ya isa ya gaya ma gaskiya. In wannan maganar ba gaskiya ba ce, cikin ka ma ya ishe ka. Kana cin biredi al'isan guda ɗaya da safe kafin ƙarfe da rabi ko to da rabi kafin 11 ko 12 kuma ka nemi wani abin, ka ga ashe dole ka tsaya kai sana'a. Dole ka tsaya kai sana'a. Dole ka tsaya kai sana'a. In kana kusa sarki ba matsala, to ba matsala, shikenan. Tunda kana kusa sarki ba matsala. To don haka abin da zan takaita da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala tayyibun, ya ce Allah maɗaukaki mai tsarki ne, la yaqbalu illa tayyiban, baya karɓa aiki sai wanda yake mai tsarki. To duk abin da zaka yi na aikin ka, na sana'arka, ka yi mai kyau, ka yi mai tsarki. Satoshi ne, Insimi ne, in ka auna ka tambaya, wa yas'alul ulama ko ka dinga tambayan malamai, kuma kake yin koyi da masu sunna ta Annabi sallama duk abin da zaka aikata. Wala yahillu law ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukm Allah fihi, bai halatta ga baligi mai hankali bai aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah akan wannan aikin. To duk abin da zaka yi na sana'a, ka yi mai tsarki, ka yi mai kyau, domin Allah ya umarci mu'mine da abin da ya umarci manzanni. To don haka ka yi abu sana'a mai kyau, duk abin da yake mai kyau ka yi, kada ka ji kunya. So tari abin da yake damun mu musamman ɗan gari sai yake jin kunyar sana'a kaza, sai yake jin kunyar sana'a kaza. Yanzu kwanaki muke magana da wani, yanzu lokaci ne da ake fama da wahalar ruwa. Allah ya fara takaita mana domin ruwa ya fara sauka. Ga kura nan ana ɗauko kura a ɗauko, kun san nawa ne dusa ɗaya? Amma araha 1,500. Da na ci a kawo min kura ɗaya, wallahi ina jin ai muna dona da kai ko minti kaɗan sai ga shi ya ci 1,200, ya ce ma in kawo ma ya rage in kada 200. 200 zai bayar a zubo masa ruwan daga ba nisa. To amma kai ɗan gari sai ka ce wallahi ba za ka yi ba. Shi ko yana nan ya zo yana tura wannan kurar ruwar, yana nan za a ce wance ta ɗan za ta sai da akwai ta, sai ce nawa ce, a yi mata kuɗi sai ya biya. Kada nan yana sun tara dabbobi da abubuwa da gonakai da waya, kuma noman nan sai ko da zuwa na tura wani 10,000, wanda ya karo na tura mai 10,000 zai tura gida, tunda yanzu lokacin aikin gona ya zo. Don haka kada mu yi wasa da sana'a ko yaya take, kada mu rena ta, musamman noma da malaye magana noma, kiwo, duk sana'a ce da muka gaje ta, amma sau tari mun watsar da ita. An yaqdu ala harthikum in kuntum sarimina, haka Allah ya ce ku yi sammako zuwa gonakanku. An yaqdu ala harthikum, ku yi sammako zuwa gonakanku. Amma yanzu zaka ga noma mun watsar da shi, mun watsar da abubuwa na da muka gada musulunci ya koya mana na sana'o'in annabawa da na sana'o'in sahabbai, da shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam mala ya ce yayi kiwon dabbobi ga mutanen Makka a bisa wasu ɗan kuɗin salalla ɗan ƙiraɗi da suke bashi. To yana da kyau mu mai da hankali, mu mai da hankali sosai, ba kawai ka nemi karatu ba. So tare matsalar da ake samu yanzu kenan, kaga mutum yayi karatu sai kallon digiri amma bai iya juya 100 ta koma 150 ba. To kaga wannan matsala ce ba karama ba. Wannan shine matsalar da take addabar musamman 'yan boko. Shi malam yana mu'ammali da 'yan boko, za ka ga 'yan boko complain ɗin. Ko satin da mun yi magana da wata malaman mu, wallahi take gaya mun 'ya'yan nata sun yi karatun, Ita ma tana ta yi karatun, amma albashin ma baya isa su. To kaga lokaci ne da yanzu ya kamata kai makanka karatun ta nutsu, ka san me ya kamata ka yi, me ya kamata ba ka yi ba. Kawai abin da zaka kula duk lokacin da zaka yi aiki ko sana'a, ka nemi halaliyar ɗinka. Zan takaita a nan insha Allah. Abin da muka faɗi da Allah kan wala sai kuskure, Allah ka yafe mana. Subhanakallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan, malam, Allah ya saka da alheri. Abubuwa dai sun gaba ɗaya sun kankama ta kowane ɓangare, zaka ji akwai bayanai da ake so a yi sosai, to amma saboda yanayin lokaci, to amma ina ganin za mu roƙi su malam in an samu lokaci a nan gaba a dawo, saboda wannan maudu'i maudu'i ne mai girma, ta yanda shi kanshi kasuwancin in an shiga akwai ta ɓangaren da yake halal, akwai kuma wanda ta wani ɓangaren ya halatta, waɗanda abubuwa ne da ya kamata a ce an taɓa su, musamman yanzu da akwai ci gaba sosai, ana cikin technological era, harkar su digital currency ɗin nan, mining, cryptocurrency da sauransu, duka abubuwa ne da ya kamata a ce malamai sun yi bincike an wayar da kan mutane, saboda a cikinsu akwai ta ɓangaren da waɗanda in aka gani a addinance za ka ga kamar sun halatta, akwai kuma wanda ba su halatta ba. Saboda haka akwai rikici a ciki sosai. Haka zalika ɓangaren akwai waɗanda yanzu software engineers ne, software developers, za ka ga mutum yana ƙirƙiran software yana samun kuɗi, to amma kuma kamar yanzu misali irin su Facebook, TikTok ɗin nan da mutum zai zo ya ƙirƙira, bayan ya ƙirƙira wasu su dinga amfani da su suna yaɗa baɗala. To kaga abubuwa ne duk da ya kamata a ce an wayar da kan mutane kuma sun san hukunce-hukuncensu, ta yanda za a yi mutum ya tsaftace kuma ya tsarkake kasuwancin shi akan tafarkin addini, ta yanda za a samu dacewa gaba ɗaya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi gaba ɗaya. Abin da muka ji Allah ya sa mu ilmantu, Allah ya sa kuma a yi aiki da shi. Abin da aka faɗa daidai gaba ɗaya Allah ya ba da lada, inda aka kuskure Allah ya gyara mana. To mun ji, Allah kuma ya sa mu ilmantu mu amfani da abin da aka faɗa. Wannan lacca ta zo ƙarshe kenan a nan. Alhamdulillahi, muna godiya da waɗanda suka halarta, muna kuma ƙara gode ma malaman su ma, muna gode ma Ubangiji da ya ba mu iko na kasancewar wannan lecture a wannan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.